Sarkin Badiko Usman Sani. To ya zama wajibi gare mu mu yadda mu muka ce muna neman zaɓin Allah. Tun kafin ranar zaɓen nan Allah ya riga ya zaɓi wanda zai zama gwamnan nan. Duk hikimar ka baka iya canza shi, komin ƙarfin ka baka iya canza shi, kuma komin ƙarfin ka baka iya kawo wanda Allah bai kawo ba. Komin wayanka ko dabarar ka ko hikimar ka baka iya kawo wanda Allah bai kawo ba. To Allah ya kawo wanda zai kawo. Duk wanda Allah ya kawo, muna fata Ubangiji Allah ya sa ya zama shine alheri gare mu da jihar da ƙasa baki ɗaya. Domin abin da muke fata a zauna lafiya. Duk abin da kaga an samu na alheri ko ci gaba baya faruwa sai an samu zaman lafiya. So kar mutane akan wani zai akan harkar zaɓen wani ka je kana faɗa da makwabcinka wanda in ka mutu shi ne zai je maka sallah, shi zai raka ka makabarta, in kana da matsala shi za ka yi sallama ka gaya mawa ya fito. Akan harkar jam'iyya ku raba ku rabu har yanzu ana dambe, har ana kai sare-sare, gaskiya ba daidai ba ne. So muna fatan yadda aka gama lafiya ɗin nan, muna fatan kuma Allah ya sa an faɗi sakamako, Allah ya sa jama'a su fahimci cewa wannan al'amari daga Allah ne. Ubangiji ya sa kuma mu zauna lafiya, ya samu abin da aka samu albarka.
Bayan an faɗi sakamako, idan an faɗa ɗin, ranka daɗe, wani shawarwari zaka ba wanda Allah ya ba nasara da kuma su waɗanda suka rasa?
To wanda Allah ya ba ya rungumi, ya gane cewa ba wayan shi ba ne, ba dabarar shi bace, ba hikimar shi bace. Dan tana waye wayen ya dabara ya hikima kuma Allah bai bashi ba. Ya yarda cewa Allah ne ya bashi, ya rungumi kowa da kowa, ya ja kowa a cikin gwamnatin shi, ya yarda cewa gwamnatin al'umma ce da 'yan jihar Kaduna ne, ko kuma babu wani dalilin da zai sa ana tare a kan harkar da ta zama ta mulki a ce a raba gari. Kamata a jawo kowa a gwamnatin al'umma domin mu ci gaba da raya wannan jiha tamu ta zama abin alfahari a idon duniya.
Sunana Muntaka Jumare. Ina kira da 'yan mutanen jihar Kaduna, musamman mutanen jihar Kaduna, duk abin da aka samu a bar ma Allah. Shi wannan Allah Subhanahu wa Ta'ala da kanshi ya ce shugabanci tashi ce, yaka ba wanda ya ga dama a lokacin da ya ga dama. Kuma in mutane 100 suka fito, mutum ɗaya ne za a faɗi ya yi ci zaɓen nan, kuma mutum ɗaya ne zai shugabancin nan. Ofis ɗin nan na mutum ɗaya ne, gidan nan na mutum ɗaya ne, motar nan na mutum ɗaya ne. Babu yanda za a yi a ce mutane 10 za su yi abin amfani da abin mutum ɗaya. Saboda haka duk wanda Allah ya ba, mu zama masu farin ciki, mu bar ma Allah wannan abin, mu gaya ma Allah. Wanda bai samu ba, ba lalai ne ya samu gobe ba. Akwai dubu tun daga firamare sun faɗi, da yawansu sun faɗi, sun haƙura har aka kawo wannan jam'iyyar PDP. Tana a firamare ɗin ta tsaye da mutane guda ɗaya suka fitar. A firamare APC suna da yawa, guda ɗaya suka tsayar. A sauran jam'iyyoyi haka. To saboda haka, tun da har mutum ɗaya ne kuka yarda da shi a jam'iyya ya fito zai ja da wata jam'iyya, to duk wanda Allah ya ba, kowane irin jam'iyya ne, mu mishi fatan alheri. Allah ya sa ya shugabance mu da adalci, ya saka tausayi a cikin shugabancin shi, sannan ya yi amfani da ilimi da saninsa na mutane ne suka ba shi mandate da aka zaɓe shi saboda ya yi wakilci jama'a, yi wa mutane adalci.
Sunana Ambassador Kabir Ɗanladi, Marafan Gonin Gora, walin gundumar Tudun Wada Kaduna, sarkin yaƙin Sabon Garin Ikara, kuma Ciro Mai Keke. Eto har kullum ba wani abu da za a samu a yanayi na tashe-tashen hankula. Shi yasa za ka ga a matsayina na uba a ƙungiyoyin matasa da dama a jihar Kaduna da wasu gurare ma a nan ƙasar, za ga duk tarurrukan da muke yi da matasa muna jawo hankalinsu ne akan su kauce ma duk wani nau'i na tashe-tashen hankula. Shi yasa za ka ga a duk lokacin da muka ga ana wani abu wanda bai daidai ba, za mu yi ƙoƙari mu shiga tsakani don mu kawo maslaha a tsakanin waɗannan matasa. Ubangiji muke roƙo, kamar yadda na faɗa, ya ba mu shugabanni masu tsoron Allah, ya kuma sa a yi zaɓe yadda aka fara lafiya, Allah ya sa a gama lafiya.